Ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyon, inda za mu faɗa muku abubuwan da za ku yi amfani da shi ko kuma halayen da za ku bi domin ku bunƙasa ko kuma ku inganta ovulation naku, especially ga matan da suke neman juna biyu. Kamar yadda kuka sani, last video mun yi magana akan menene ovulation, hanyoyin shi da kuma yadda zaki tracking. A yau kuma za mu yi focusing akan hanyoyin da zaki bi ki inganta wannan ovulation period naki wajen samun juna biyu da wuri. To, ku kasance tare da mu. Za mu fara da balance diet. Mataki na farko da ya kamata ki bi shine balance diet. Abin da ya sa muka kawo balance diet, idan kina cin abinci masu gina jiki, abinci mai kyau, especially kamar kin ga protein, healthy fats, vitamins, zai taimaka sosai wajen bunƙasa ko inganta ovulation naki. Shi yasa al'adan Hausawa, idan lokacin da zaka yi amarya gidanta, sai ki kalla a ce ango ya zo da kaza, yogurt da dai sauran abubuwan maƙulashe da za a ba amarya ta ci a daren farko kafin ta tare a gidan mai gidanta. Dare bayan siyan baki kenan. To, wasu amare ba sa ci, suna wasa da wannan abin. Wannan abun muhimmanci ta shine don ya inganta ovulation naki ne. Idan kin bari ƙawarki ta ci, ke kuma wani ovulation naki ne aka inganta da za a samu results da wuri-wuri. Kar in cika ku da surutu, bari mu je next point namu. Next point shine regular exercise da kuma maintaining na ideal weight naki. Bayan kin yi aure, ya kamata a ce kin ci gaba da motsa jiki, kar ki zama irin sangartaccen mace wanda komai masu aiki ne za su yi mata, ko kuma baki son motsa jiki ko wani abu. Idan the more kina motsa jiki, the more jininki zai na gudana, inda zai bunƙasa hormones naki da suke kula da lamuran fannin abin luteinizing hormone da su progesterone da su wawa, inda zai taimaka wajen ovulation naki. Sai kuma maintaining na healthy weight yana da matuƙar amfani. Ba wai kin je gida abin nan a ce miki ke ne wannan, ke ne wancan, ke ce kwai bakwai takwas kina ci, ki ci wannan, ki ci wannan, ki sai a kafin a ce me kin yi kiɓa, ƙofar ɗaki maman ki ma da ƙyar zai zo ya shige ki in kin zo gaisuwa. Kin ga hakan bai kamata ba. To, idan har ya kasance haka kika zama obese, ko kuma da kika je baki cin abinci mai kyau kika zo kika rame ko wani abu hakan nan, shi ma zai iya affecting ovulation, inda ba ku za a samu jinkirin samun juna biyu da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba da za a faɗa, in kin je ba cin processed food. Kin ga amarya ta je, za ta ce bari abu na you are eager to ki nuna fasahar ki ta hanyar girke-girke, za ce ke ce shawarma, ke ce pancake, pizza da su ice cream, irin abubuwa dai don a burge mai gida. Ba a ce kar a yi ba, amma ki tabbatar kina ci daidai yadda ya kamata, ba yadda zai iya affecting weight naki ba da dai sauransu. The next one da za mu yi magana a kai shine managing stress, especially kin ga kin gama an yi dinner, an yi kaza, an yi kaza, kin ga akwai gajiya, ko bayan kin je irin abinci za ba abokanai ango, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, dole akwai gajiya. Dole sai kin nemi hanya da abin nan zaki bi domin ki rage gajiyanki. Kuma idan har daman kin saba ayyuka a gida, ke abin nan ku biyu ko uku uku kuke, yanzu kin zo kin ga ke ɗaya zaki na yi, to abubuwan zai iya miki yawa. To, ga kuma abin nan kula da mai gida da dai sauransu. To, shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki nemi hanyar da zaki bi domin ki sauwaƙa wa kanki stress, ko ta hanyar yin idan bacci mai kyau, quality sleep time, zaki reducing irin danne danne waya, TikTok da su waya, a rage kallon shi don ki samu ki huta, jikinki ma ya huta, ya samu hutun da yake buƙata. The next point shine na biyar, shine za mu ce essential vitamins da kuma minerals ɗin da mace take buƙata. Shine kaman ki ana so kina cin abinci mai masu sinadarin folic acid, vitamin D da magnesium rich in food. To, kin ga da folic acid ana iya samun sa ta ganye ganye irin su alayyaho, su yakwa da dai sauransu. Vitamin D ma ana iya samun shi a su abin madara da dai sauransu, madara, yogurt da dai sauransu. Sai kuma magnesium rich food irin sauran kayan marmari da dai sauransu, gaba ɗaya za a iya samun waɗannan sinadarai a ciki. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a yi amfani da ganyayyaki. Idan kika riƙe waɗannan, gaskiya zai taimaka miki wajen samun juna biyu da wuri, kuma zai taimaka miki wajen ki samu zaman lafiya, kuma ko da kin samu juna biyu daga baya, yaron ki zai zama lafiyayye, ba irin da zai zo miki da matsala ba, kuma za ki ji daɗin wajen haihuwa, zai zo miki da sauƙi insha Allahu. Ku kasance tare da mu a wani bidiyon mu inda za mu faɗa miki alamomin samun juna biyu, wato saba abin alamomin da zai nuna miki cewa kina ɗauke da juna biyu tun kafin ma cikin ya bayyana, ko kuma cikin wata 3 na fari kafin wani ya sani, za ki ga alamomin ke da kanki, inda za ki iya cewa, "Kai, anya ne wannan?" To, ku kasance tare da mu, kar ku manta ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi comments idan kuna da wata tambaya ko kuma shawarwari da za ku iya ba mu. Duka za mu bi mu saurara insha Allah, mu ba ku amsoshi yadda ya kamata.